Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya Alhaji Ahmad ya sauke, shi kenan, na yarda da shawararku. Zuwa anjima zan kira shi har gida na masa alkhairi tunda na yi niyyar taimakonsa. To hakan ya fi sauƙi kam, Allah shi ma ya ba sa nasa, to amin. Ya Umar kam yau tunda suka tashi sallar asuba bai dawo gidan ba, yana shago. Sadam ya wuce makaranta, Asma'u ta gama haɗa breakfast ta gyara gidan tsaf. Wajen ƙarfe 10 ta ɗan leƙa shago sai ta hango ya Umar tare da Muktar. Sallama ta yi tana daga cikin gida suka amsa, ta gaida Muktar da tambayar yara sun tashi lafiya. Cikin fara'a ya amsa mata kamar yadda ya saba. Ta kalli ya Umar da ke jera yogurt a fridge. Ya Faruk, breakfast. Ɗagowa yana kallonta cike da so da ƙauna, ke da na ce ki yi barci ki huta shi ne kika kama yin aiki? Fuska ta shagwaɓe amma bata ce komai ba, shi ma sai ya murmushin nasa na ƙasaita. To je ki ki kawo. Cikin gida ta koma, dandanan sai ga ta da tire. Bai bari ta shigo ba ya tare ta ya karɓa a hankali ya ce, "I love you my Husna." Ita ma cikin nata salon ta ce, "Love you more my boss." Murmushi ya kuma yi ya juya cikin shagon yana maimaita sunan a ransa, my boss. Ya saki murmushi a karo na babu adadi. Muktar da ke kallonsa ya ce, lafiyarka kuwa? Murmushin ya kuma yi, babu komai, me ka gani? A'a, abubuwa da yawa mana, Muktar ya faɗa cikin tsokana. Hmm, ka dai ji da shi, zo mu ci abinci. Bayan sati ɗaya, abubuwa da yawa sun faru a cikin sati ɗayan nan, ciki har da kiran da Alhaji Ahmad Mai Kano ya yi ma Umar. Bai nuna masa ƙiri-ƙiri ba zai ɗauke shi aiki ba, amma cikin hikima irin ta manya, ya yi ma Umar bayani yadda zai fahimce sa. Ya Umar ya ce, wallahi babu komai Alhaji, na fahimce ka, kuma na gode sosai da irin kulawar da ka nuna a kaina. Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, na gode, na gode. Babu komai Umar, amma ina ƙara baka haƙuri, ga wannan ka je ka ja jari. A'a wallahi Alhaji, ba sai ka bani komi ba. Kar mu yi haka da kai Umar, ni na yi niyya ai kuma babu mai maida alkhairi sai shaiɗan. Na san ka san hakan kuma. Hannu biyu ya Umar ya karɓa ya ma Alhaji godiya sosai sannan ya tafi gida. Naira miliyan 1 Alhaji Ahmad ya ba ma Umar. Ranar har kuka ya Umar ya yi. Ashe dama mutane na son sa har yanzu. Alhaji Ahmad ya sha addu'o'in alkhairi kam. Abu na biyu kuwa shine shige da fice da Yazid ke ta yi akan kayan Umar su fito daga hannun custom. Na uku kuma, ya Umar ya sa Muktar a gaba wajen gyaran mall ɗinsa da ya ƙone. Aiki ake yi tuƙuru. An kwashe sauran tokar har ma an fara ɗora gini inda ya rushe. Aiki sosai ya yi nisa. Fatansa a ƙarshen sati a maida rufi kawai. Na ce Allah ya taimaka ya Umar ɗinmu. Tun da aka fara aikin abokansa suke mamaki, don majalisarsu kusa da mall ɗin take. Nan suka fara gulma, wai ko dai ya Umar sai da wajen zai yi, har da dariyar mugunta. Har da dariyar mugunta suke yi, wai lallai maza an ji jiki. Duk abin da suke yi Muktar yana kallon su. Idan ya je duba aikin kuma yana kawo ma ya Umar labarin komai. Ya Umar baya cewa komai sai dai ya yi murmushi da faɗin Allah ya shirye su. Na huɗu kam ko kusa ko kaɗan bai nuna ma kowa a cikin family ɗinsa ba. Ya samu wata waraka, daga shi sai Asma'u sai Inna. Ko Haris bai faɗa ma ba, duk da a yanzu Haris ɗin yana bayansa 100%. Don yanzu ma shi ne yake zama a shago. Ya Umar kam ko da yaushe yana manne da Asma'unsa suna shan sharafin soyayyarsu. Sosai yake nuna mata ƙauna, ita ma a ɓangaren ta haka ne. Duk abin da mijinta yake so, shi take masa. Soyayya kam tana nuna masa ƙuru-ƙuru a fili. Idan ka gansu tamkar za su cinye juna saboda so da ƙauna. Abu ɗaya ne ta kasa sabawa da shi ga ya Umar, shi ne fitinarsa. Ko kaɗan ta kasa zama jaruma a wannan fannin. To shi ma dai yana tausaya mata, don haka yakan ɗan ɗaga mata ƙafa a wasu lokutan ko da ya kasance a matse. Yazid kam yanzu kullum a nan gidan yake cin abinci. Don girkin Asma'u yana masa daɗi. Tun labarin baya damun ma.
Tun lamarin baya damun matarsa har ya fara tada hankalinta matuƙa. A yanzun kam ta ƙudiri aniyar shiga makarantar koyon girki. Duk da bata san inda yake zuwa cin abinci ba ma. Yau ma kamar kullum, Asma'u da ya Umar suna kwance a ɗaki. Kasancewar safiya ce, ga garin an tashi da wani ɗan karen sanyi. Suna cikin bargo manne da juna kamar masu tsoron kar a raba su. Ya Umar ya ja hancin Asma'u da ke ta faman lumshe idanu. Tana ƙara nanewa a jikinsa. Kalli yadda kike ta nane min, duk kin bi kin ɗaga min hankali. Yanzu kuma da na ce ina so ki hau raki. Asma'u ta ɗan janye jikinta tana faɗin, yi haƙuri ni dai don Allah. Maido ta ya jikinsa ya kuma rungume ta, murya ƙasa ƙasa ƙasa. Tamkar mai raɗa ya ce, zan yi haƙuri idan an bani. Wata zabura ta yi kamar wanda aka faɗa ma mutuwa. Murya na rawa ta ce, kai ya Faruk, ko fa awa ɗaya ba ka yi ba. Don Allah ka tausaya min. Tausayi ta ba shi to amma shi ma fa ba wai laifinsa ba ne ba, in har zai ga Asma'u a kusa da shi, to fa sai hankalinsa ya tashi. Ya tuna Lubna, ita kam tana da juriya ta nan ɓangaren, in har zai neme ta ba za ta taɓa masa gardama ba, balle nuna gajiyawa. Duk lalacinta da rashin son aiki ba ta masa a wajen sunna. Jin ya yi shiru ya saka jikin Asma'u yin sanyi. Ba da son da take bijire masa ba, fitinar ya Umar ɗin ce ta yi yawa. Saboda fa wannan abun sai ya baro shago. Saboda fa wannan abun sai ya baro shago sau wajen uku a rana. Duk ta rame saboda yawan yi da yake, ita kuma ga tsoro. Da ta gansa a gida sai tsoro ya mamaye ta, amma har ga Allah tana so ta zama jaruma wajen kula da mijinta. Ba ta so sanadin ragwantakarta ya fara tunanin kauce ma Ubangijin al'arshi. Da rashin samun haɗin kanta zai iya jefa shi cikin tarkon zina. Wa iyazu billah, Allah ka kare mu mu da zuri'armu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Jikinta a sanye ta fara masa abin da ta san yana so, amma a mamakinta sai ta ji ya ture hannunta ya juya mata baya. Hankalinta ya kai ƙololuwar tashi, jikinta na rawa ta koma inda ya juya, sai ya ƙara juyawa ɗayan gefe. Ganin hakan sai kawai ta rungume sa ta baya ta rushe da kuka. Sosai kukan ke cin zuciyarsa, amma sai ya yi biris da ita. Sai da ta yi mai isarta sannan barci ɓarawo ya sace ta. Wannan halin Asma'u ne, in dai har za ta yi kuka to ƙarshe sai barci kuma. Jin shiru da kuma alamar jikinta ya ɗan saki ya saka ya Umar juyowa yana fuskantar ta. Girgiza kai kawai ya yi tare da rungume ta. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke a ransa kam tausayinta ne ya mamaye zuciyarsa. Sai da ya tabbatar barcin nata ya yi nisa sannan ya zare jikinsa a hankali ya maye gurbinsa da fulo. Kwanciyarta ta gyara ta ci gaba da barcinta, shi kuma sai ya nufi ɗakinsa ya yi wanka. Ya shirya tsaf cikin ƙananun kaya, baƙin wando da farar riga mai layin baƙi. Sosai ya yi kyau, sai zabga ƙamshi yake yi kuwa. Sai zabga ƙamshi yake yi kuwa kamar shagon. Sai zabga ƙamshi kuwa yake yi sosai. Ɗan leƙa ta yi ya ga har yanzu barci take yi, a ransa ya ce, kasa kenan. Shago ya fito, Haris na ta kai kawo saboda masu sayen abubuwa, musamman 'yan makaranta don akwai wata sakandare a can samansu, kuma ta nan 'yan makarantar suke bi su wuce. Kujera ya ja ya zauna yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sai da Haris ya gama sallamar su duka sannan ya zauna suka gaisa da ya Umar. Lallai Haris, na ga fa alama babban ɗan kasuwa za a yi a nan, ka dage sosai. Dariya Haris sai yana sosa kai. Yaya dama can shashanci ne ya sa ban mai da hankali ba, amma yanzu kam na gane. Sai kana da shi ake yi da kai a wannan duniyar. Murmushi kawai ya Umar ya yi amma bai ce komai ba. Suna nan sai ga Muktar ya fito zai kai su Faisal makaranta. Duk yaran suka gaida ya Umar da Haris, shi ma Muktar suka gaisa. Ya Umar ya haɗa musu kayan kwaɗayi na yara aka saka ma kowa a cikin lunch box ɗinsa. Godiya suka yi, Muktar ya ce, gaskiya abin nan ya yi yawa Umar. Wannan ai su Faisal ake buɗe ma shagon. Gira ya Umar ya ɗage ya ce, ko? I mana, kullum fa sai sun cinye ribar. A to kai ina ruwanka, shagonsu ne ai, idan ba za ka iya gani ba ka bar shigowa. Dariya kawai Muktar ya ce, to Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi, bara na kai su school na zo na wuce aiki. Kada na makara. Ok, sai ka dawo to.
9 a.m. sai ƙarfe 9 Asma'u ta farka. Waige-waige ta fara na neman ya Umar, amma sai ta ga wayan. Tashi ta yi a sanyaye ta shiga bayi domin yin wanka, ba ta wani jima ba ta fito. ‘Yar kwalliya ta yi daidai misali, ta shirya cikin siket da riga na atamfa, haka ta gyara gidan. Duk jikinta a sanyaye. A gurguje ta haɗa break mai sauƙi. Na Haris ta haɗa ta nufi shago kai masa, don ba ta yi zaton mai gayya mai aikin ya Umar yana can ba. Sallamarta ta saka su ɗagowa su duka biyun. Haris ya yi saurin tarar ta yana faɗin, "Kai ƙanwata, yau kaɗan ya rage na fara kukan yunwa." Murmushin yaƙe ta masa, "Ka yi haƙuri ya Haris, na makara ne yau." Ta yi magana tana satar kallon ya Umar da ya canza fuska tun da ya ji sallamar Asma'u. Ɗauke idonta ta daga kallonsa, ta ce ma Haris, "Ina kwana?" "Lafiya lau Asma'un yaya, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Kanta a ƙasa ta ce, "Ya Faruk, ga break." Saboda Haris ya dake ya ce ina zuwa. Bata ce komai ba ta koma cikin gidan tana mamakin ya Faruk ɗin nata. Ganin har wasu mintuna bai shigo ba ta zauna ta yi tagumi. Ta lula sosai duniyar tunani. Ta ji sallama. A firgice ta ɗago don jin an jijjiga ta. Anty Sa'a ta ce, "Asma'u, lafiyarki kuwa?" Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, fuskar ta ɗauke da murmushin yaƙe. Ta tashi ta ƙanƙame Anty Sa'a tana mai farin cikin ganinta. Ita ma Anty Sa'a sai ta rungume ta. Bayan ta shimfiɗa ma Anty Sa'a tabarma ta zauna ta ce, "Anty, ina zuwa." Kai kawai Anty Sa'a ta iya ɗaga mata, amma sai binta take yi da kallo. Sosai Asma'u ta rame mata, a ranta ta ce, "To me ke damun yarinyar nan ne haka?" Tana cikin zancen zuci Asma'u ta dawo ɗauke da ruwa da kayan break ɗinta da bata ci ba. "Anty Sa'a, bismillah." "A'a, ni kam a ƙoshe nake Ma'u. Bara dai na sha ruwan kaɗan tun da rana ta ɗaga. Sanyin ya ɗan rage kafin yamma." Fuska Asma'u ta shagwaɓe, "Kai Anty Sa'a, don Allah ki ci mana ko kaɗan ne." Ganin za ta yi kuka Anty Sa'a ta ce, "To na ji, mai da hawayen zan ci." Murmushi Asma'u ta yi, "Yauwa Anty babba." Ita ma dai Anty Sa'a murmushin ta yi, sai sannan Asma'u ta gaishe ta. Ta amsa cike da fara'a ta ɗora da faɗin, "Ma'u, shin ba ki da lafiya ne kika rame haka?" Sunkuyar da kai Asma'u ta yi ƙasa cike da jin kunya ta ce, "A'a, lafiya ta ƙalau anty." "Kai Asma'u, ban yarda ba. Kin ga kuwa yadda kika rame? Dama can ga ki ba auki ba kamar a hure. Ko dai Umar ne yake takura miki, don na san sa. Wani sa'in akwai faɗa." "A'a anty, babu komai wallahi, kawai dai idonki ne yake nuna miki na rame." Hmm, Asma'u kenan. Sai ka ce wadda ta fara sanin ki yau? Sati 3 fa da suka wuce na ganki, kuma duk da ƙibarki, ko dai ciki ne da ke? Da sauri Asma'u ta ɗago tana kallon Anty Sa'a, suna haɗa ido ta mai da kanta ƙasa, cike da kunya. Murya can ƙasa ta ce, "A'a anty, ba ni da komai." Ajiyar zuciya Anty Sa'a ta sauke, ta san akwai abin da ke damun Asma'u a zahiri, to amma ta ƙi faɗa. Shiru na wani ɗan lokaci babu wanda ya sake magana, can Asma'u ta ce, "Anty, ya yara?" "Suna lafiya, duk sun tafi school." "La anty, har da Abba?" "Eh, shi ma ai an saka shi wata. Wata kusan ɗaya kenan." "Iye, ya ka ga Abbati a school?" Dariya Anty Sa'a ta yi kawai, shigowar ya Umar ya saka su kallon ƙofa su duka. Suna haɗa ido da Asma'u ya harare ta. Anty Sa'a ta ce, "Ɗan ƙanina ka dawo?" "I wallahi anty, saukar yaushe?" "Yanzun babu daɗewa na zo ai. Na leƙa a shago na ga sai Haris kawai, ya ce min ka je nan ƙasa layi wajen wani." "Wallahi kuwa, sannu da zuwa." Ya faɗa yana zama, "Yauwa, kai ma sannunka." Gaisawa suka yi irin ta waɗanda suka shaƙu ɗin nan, daga nan aka hau hirar yaushe gamo. Asma'u dai ba ta cewa uffam. Daga baya ma sai ta tashi tsaye tana faɗin, "Yaya, abincin fa?" Kansa ya girgiza mata alamar a'a. Miƙewa ta yi a sanyaye ta bar wajen ta shige bedroom ɗinta. Daga ya Umar har Anty Sa'a da kallo suka bi ta. Sai da ta ɓace ma ganinsu sannan ya Umar ya taɓe baki. Anty Sa'a kuma ta ce, "Umar, da matsala ko?" Kallonsa ya maido gare ta ya ce, "Anty, matsalar me?" "Kai da Asma'u mana." Kansa ya girgiza alamar a'a, amma bai yi magana ba. "Hmm, kai ma haka za ka ce min kenan. Ita me ta gaya miki?" Ita me ta gaya miki? Yanda ka faɗa min mana. Ta ce babu komai. Na yi tambayar duniya ta ce babu komai. Ni na zata ma ba ta da lafiya ko ciki ne. To amma fa na ga kana hararta, kuma yanzu ta ce ga break ka ce ka ƙoshi. Ko dai ba ka so na san matsalar gidanka ne?
Ba haka ba ne ba anty, gaskiya mu duka muka faɗa miki babu komai. To ku dai kuka sani, duk da na san a yanda aka yi auren ku kai da Asma'u babu wani shiri ko shaƙuwar soyayya, amma ya kamata zuwa yanzu komai ya zama tarihi, musamman yadda Asma'u ta yi halacci a gare ka. Ba ta zama mai rama alkhairi da mugunta ba. Kai ka ga yadda ta shiga ruɗani a lokacin da baka da lafiya? Duk wanda ya ganta ya san tana tsananin son ka. Ka daure kai ma Umar ka nuna mata soyayya. Ka rungumi matarka ku samu zuri'a mai albarka. Tunda an raba ka da Afra and Amra, kana ji kana gani. Ajiyar zuciya ya sauke, tuni zuciyarsa ta fara bugawa da sauri da sauri. Har ga Allah yana son ‘ya'yansa, kullum da su yake kwana yake tashi. Rana ɗai-ɗai ne baya mafarki da su. Anty Sa'a ta katse shi da faɗin, ka yi haƙuri, ba wai na tuno maka da su ba ne don ka tashi hankalinka. Allah yana sane da kowa, amma ka gyara mu'amalarka da matarka kuma ‘yar uwarka. Kar ki damu Anty Sa'a, komai ya wuce wallahi. To shi kenan, yanzu bara na kira ta ta baka break ɗin ko? Kansa kawai ya jinjina mata. Babu daɗewa sai ga Asma'u da Anty Sa'a sun fito. Abincin ta shirya masa kamar yadda Anty Sa'a ta faɗa mata. Duk tsoronsa ya mamaye ta. Za ta koma ɗaki Anty Sa'a ta ce dawo ta zauna su yi hira. Babu yadda za ta yi, ta dawo ta zauna sun ɗan taɓa hira, sannan ya Umar ya fita saboda kiran da Yazid ya yi masa na gaggawa. Bayan tafiyarsa Anty Sa'a ta tsare Asma'u da tambayoyi cikin lallashi da lalama. Haba Ma'un inna, ko baki ɗauke ni a matsayin yayarki ba ne? In dai har za ki iya faɗa ma Saratu damuwarki, ai ni ma ɗaya nake ni da Saratu. Ko kuwa ba haka ba ne ba? Haka ne anty. Asma'u ta faɗa murya na rawa kamar za ta yi kuka. To kin ga, faɗa min na taimaka miki ko da da shawara ne. In ma ba zan iya maganin matsalar taki ba. Asma'u ta shiru tana tunanin ta faɗa ko ta yi shiru, to amma ai ko da shawara Anty Sa'ar ta taimake ta. Ai kamar yadda ta faɗa. To ai kuma wannan sirrinta ne, kuma Allah ya tsine ma mai bayyana shi. Kai ita kam ya za ta yi ne? Gaskiya tana cikin matsala. Don in har bata faɗa ma wani ba ya taimake ta da shawarar yadda za ta kula da mijinta, to fa tabbas tana cikin matsala, ko da yaushe aurenta zai kasance cikin yin rawa ne. Anty Sa'a ta katse ta da faɗin, kin yi shiru Asma'u, ko kin gwammace ki ta zama cikin matsala ke da mijinki? Kowacce mace ba ta da fadar farin ciki irin gidan mijinta. To amma ke kin gwammace ya zame miki gidan waƙafi? Girgiza kai Asma'u ta yi tana ziraro da hawaye, ta ba ma Anty Sa'a tausayi. Don haka ta rungumo ta jikinta tana share mata hawaye. Faɗa min kin ji Asma'u, za ki ji sassauci a zuciyarki. Cikin shashshekar kuka ta ce, Yaya Faruk ne. To me ya yi miki? Shiru na wani ɗan lokaci sannan Asma'u ta faɗi abin da za ta iya. Shiru Anty Sa'a ta yi tana tausayin Asma'u baiwar Allah. Shi ya sa duk ta rame. Kai, ai fitinannen namiji sai mai haƙuri da juriya. Amma insha Allahu za ta taimaka wa ƙanwar tata ko don ta kuɓuta wajen damƙe mijinta a hannunta gamgam. Kar ki damu Asma'u, in dai akan wannan ne Umar ba zai sake fushi da ke ba, sai dai ya sanya miki albarka. Ki kwantar da hankalinki, sannan ki daina nuna masa kina jin tsoronsa a duk lokacin da ya buƙace ki, kin ji? Idan har kika cire tsoro da fargaba tom za ki zama jaruma insha Allah. Yanzu idan ya dawo kuma ki ba sa haƙuri, insha Allahu zai haƙura. To anty, duk zan yi, na gode sosai. Kar ki damu, Anty Sa'a ta faɗa tana shafa kan Asma'u. Anty Sa'a ba ta bar gidan ba sai da ta koya ma Asma'u dabaru kala-kala, sannan ta ce ta jira saƙo na nan zuwa gare ta. Za ta ba ma Rabi'a ta kawo mata. Za ta rubuta mata bayanin komai. Godiya sosai Asma'u ta ma Anty Sa'a, sannan suka shiga shago wajen Haris. Bayan an ɗan yi wasa da dariya Anty Sa'a ta tafi da tarin alkhairin da Haris ya haɗa mata. Bisa umarnin Ya Umar. Ya Umar kam ko da ya fita sai ofis wajen Yazid. Kamar yadda suka saba suka tari juna cike da farin ciki. Bayan ɗan barkwanci irin na abokai suka shiga abin da ya kawo su. Yazid ya ce, abokina, albishirinka. Goro fari ƙal, abokina. Yazid ya yi murmushi tare da miƙa ma Umar wani fayil. Ya Umar ya karɓi fayil ɗin zuciyarsa cike da tunani, buɗewa ya yi ya hau dubawa. Cikin matuƙar farin ciki ya rungume Yazid yana faɗin, alhamdulillah ya Ubangijin talikai. Ya yi hanzarin sakin Yazid ya shiga bathroom ɗin da ke ofis ɗin, mintuna kaɗan ya fito ɗaure da alwala.
Yazid dai sai kallonsa yake yi yana dariya. Ya Umar bai kula shi ba, ya ɗauki abin sallah ya shimfiɗa a ofis ɗin. Sallah ya raka'a biyu, ya daɗe a wajen sujada bai ɗago ba. Yana ta miƙa godiyarsa ga Allah har da kukan farin ciki. Ya ba ma Yazid tausayi sosai. Sai da ya daɗe yana addu'o'i sannan ya tashi ya dawo inda Yazid yake. Tsira ma Yazid ido ya tamkar mai neman wani abu a jikinsa. Zuwa can kuma ya ja wata sassanyar ajiyar zuciya. Abokina, Yazid ya saurin ɗaga ma ya Umar hannu. Alamar baya buƙatar godiya. Shiru kuwa ya Umar ɗin yayi, ya kulle bakinsa yana ci gaba da kallon Yazid. Shi ma Yazid ɗin shi yake kallo. Sai kuma suka yi ma juna murmushi, Yazid ya ce, abokina, na taya ka murna matuƙa wallahi, amma tabbas akwai lauje cikin naɗi dangane da riƙe kayanka, sai dai ko ma waye shi da Allah kawai. Ajiyar zuciya ya Umar ya sauke, tuni idanunsa sun yi jazir. Cikin muryar ɓacin rai ya ce, na daɗe ina zargin hakan tun lokacin da aka yi ta min yawo da hankali don neman kuɓutar kayan, amma babu komai. Ko ma wane ne na yafe masa, Allah kuma ya shirye sa. Amin namijin duniya. Yazid ya faɗa yana sara ma Umar. Ya Umar ya yi murmushi mai ƙayatarwa. Murya a sanyaye ya ce, Yazid, ka hana na maka godiya, ban san me yasa ba. Ba na buƙatar godiya Umar. In har ka ɗauka ni da kai ‘'yan uwan juna ne, to kar ka gode min. Yazid kenan. Wallahi tun ba ma yau ba, dama kallon ɗan uwana na jini nake maka. A kullum darajarka ƙaruwa take yi bisa mizanin zuciyata. Allah ya ji ƙansa Abba da rahama. Allah ya raya zuri'a, Allah ya yi maka sakayya da mafificin alkhairi. Yanda kai sanadiyyar dawowar farin ciki a gare mu, kai ma Allah ya saukar da farin ciki wa rayuwarka mai albarka har abadan. Amin abokina, na gode sosai, Allah ya bar mu tare. Sun daɗe suna hira abinsu cike da farin ciki da ƙaunar juna. Sun yanke hukuncin raba kayan na ya Umar ga masu buƙatar sari, shi kuma kafin ya kammala gyaran mall ɗinsa sai a yi ƙoƙarin shigo da wasu kayan. Wannan shawara ta yi ma ya Umar daɗi, don haka ya rungume Yazid yana kwararo addu'ar alkhairi a gare shi. Daga nan sallama suka yi, ya Umar ya tafi gida. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.